بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan wato daura ta biyar, dauratul khamisa, insha Allahu, game da wannan dai babban bako namu, wato watan Ramadan mai alfarma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kawowa kowace shekara. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da abin da bayan Allah salihai suka dace da shi na ibada da kuma lada da alkhairori da samun haɗin kai da kwanciyar hankali a cikin wannan wata da watannin da za su zo bayan shi. Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin musulunci. Watan Ramadan yanzu ya tabbata, ana ganin shi ne insha Allahu ta hanyar wato tabbata ya bayyana, ko kuma tami wato shaida adilai guda biyu ko jama'a masu tattara da dama waɗanda suka kawo. Duk da yake akwai maganganun malamai, amma rashin lokaci da fili da kuma ƙarancin karatu shine zai sa mu takaita game da wato abin da kuka ji ya zo insha Allah. Fatan mu dai neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Sauran abin da ba mu yi bayani ba saboda ƙarancin karatu, to sai a je wajen manyan malamanmu, suna nan kowane gari akwai su, sai a nemi ƙarin bayani insha Allah. Azumi da yake wajaba, akan wa yake wajaba? Akan wa yake wajaba? Azumi na wajaba ne, ya ku al'umma, azumi na wajaba ne akan duk wani wanda yake wato namiji ko mace mai hankali, baligi, wanda Allah fiyayye, wanda ba matafiyi ba, tafiya wadda bai iya yi sai da azumi, ko ma yana iya yin tafiya ba tare da ya azumi ba, to ai azumi ba wajibi ba ne gare shi, sai dai in yayi ba laifi, da ya kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin halin tafiya shi sai ya yi kyau. Bayan wannan, ya ku jama'a, azumi yana wajaba ne akan mace idan ita ma ba ta da jinin haida, ba ta da jinin biki. Haka azumi na wajaba ne akan lafiyayye idan wato ya zan babu ciruta tare da shi. Kamar yadda muka sani, azumin nan Allah subhanahu wata'ala ya sanya mishi lokaci. To haka kuma to azumin nan koda ya wajaba, to yana wajaba ne akan wanda ba ɗaya daga cikin waɗannan da aka ambata ba. Akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci wato ba su balaga ba wannan lokacin, ba su shiga cikin wannan ba, kamar wanda aka ce sai baligi. Haka akwai waɗanda Allah ya ƙaddarci baligai ne amma ba su da hankali, sai ba su shigo cikin wannan ba, cikin wanda azumi ya wajaba a kansu, saboda an ce sai mai hankali. Akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci baligai ne, masu hankali ne, amma ba su shigo ba. Saboda mi? Saboda ko sun yi ba a so, sai in sun yi wani abu da ya cancanta, shine musulunci. Akwai wasu waɗanda suke ga su musulmai, ga su baligai, ga su masu hankali, amma kuma azumin bai wajaba a kansu ba. Saboda mi? Saboda ba su da lafiya. Akwai waɗanda ga su Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci mutane ne suna da hankali, suna da wato balagagu ne, suna da komi da ake da, amma matsala kash, suna cikin halin tafiya, sai ba su shiga ba. Kamar da yadda bayanin ya gabata, da an ce mai sai mai hankali, kai kana iya ɗebewa da kanka cewa ashe wanda baya da hankali bai shigo cikin wannan al'amari ba. To Allah ya taimaka muna, Allah ya sa mu gane. Shi kanshi azumi, tunda har Allah subhanahu wata'ala ya ce wato ana son sai mutumin da adda lahiya ko da wayannan abubuwa, to shi kenan sai mu yi aiki da wannan, mu ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe duk da yake ya ce ai azumi, an wajabta mana azumi, ya zo ya sauƙaƙa, ya ce kwana 30 ne. Bayan kwana 30 sai ya ce kuma faman kana minkum maridan, wanda ya kasance cikin ku marashi lahiya, aw ala safarin, ko yana bisa ga halin tahiya, fa idda, shikenan ai fa alaihi idda, shikenan kididdiga na akan shi, min ayyamin ukhar, na kwanaki na wajen azumi, ai in yayi shikenan sai ya biya. Ashe azumi yana buƙatar sauƙi ƙwarai ga al'umma. Yana yiwa mutum ya ce to ai yunwa ba ta da sauƙi. Menene yunwa? Sauƙi ce ga mutumin da ya saba da shaƙe cikin shi ko da wani lokaci, ai marashi lahiya ne.
Kuma duk iyakar dai ƙarfin hali, ƙarfe, mota tana buƙatar juye, mashin yana buƙatar juye, menene kai ka lura har ga sauran abubuwa, za ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya rattaba al'amura. Kai bale ma dai ibada, idan an ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi, to ina ruwanka kuma da wani zaɓi sai ka binciki wani abu? A'a. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah. Dama abin da zai kasance sakamakon abin da mu'mine za su karɓa da gare shi idan an ce musu Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce kaza, ya ce kaza, ko annabi ya yi umarni ga yadda za a yi shi, kawai an ya kulu qauluhum sami'na shine zai kasance qaulal mu'minina idza du'u ila Allah, shine zai kasance wato magana da mu'mine za su yi da zaran an kira su zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan shine. Ashe kenan sai mu yi himma yanzu, tun da ni ba dai mace nake ba, ban jinin haida, ban jinin biki, kuma ina da hankali, alhamdulillah, Allah ya taimaka, ina cikin masu hankali, ina cikin balagagu, ina cikin wanda ba tafiya muke yi ba. Ai shi kenan sai in yi ƙoƙari sai in karɓa, tunda Allah ya sa ina cikin wanda suka karɓa kiran shi na farko, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ina nan riƙe da ita, ina fata in cika akan ta, ina ƙoƙari in keɓance shi Allah Subhanahu wataala da ibada da wannan kalma, ina kuma son in kwaikwayi ibadat da karantarwa ta annabin shi, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka ya ku jama'a, shikenan sai mu lura lallai azumin Ramadan, wannan azumi da muke magana a kai, wato yana wajaba ne akan waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddarci suna da kamala sosai ta samun natsuwa da balaga da hankali da wani iri da lafiya da rashin tafiya, wato zama cikin natsuwa, zama cikin halin zaman gida. Alhamdulillahi muna ciki. Kenan za mu ɗau azumi yaushe? Radda duk sarkin musulmi ya ba da labarin cewa an ga wata, ko kuma radda muka gani mu da yawa jama'a kowa ya gani, ko da sarkin musulmi bai faɗi ba, don ranar ba sai ya wahal da kanshi wajen faɗi ba, tunda kowa ya gani, sai yan kaɗan kawai kila marasa abin nan, makahi, marasa idanu, da waɗanda suke cikin wani wuri ko suna tsare ko wani wuri, su irin waɗannan su kan dole sai an faɗa musu. Su kuma ba sarkin musulmi ne zai faɗa musu ba, waɗanda sarkin musulmi ya wakilta su ne za su je su yi musu bayani ta inda suke. Kamar mata wadda ke dunkule cikin gidan da ba rana ba wani abu, shi kuma mijinta shine sarkin musulminta. Wannan shine dai abubuwa, kowa ya san aikin shi, shikenan an samu division of labor, shikenan kowa sai ya je ya yi abin da a gaban shi. Allah ya taimaka muna. Azumin Ramadan azumi ne da ke wajaba lallai da an ce an gani, shikenan. To yaushe kuma za mu ɗauki cewa azumin ya kama? Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayt al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Mutsayanan dama mahallin shahidi, muna magana game da azumi ba itikafi ba, wanda shi ma insha Allah za mu tattauna a kan shi itikafi nan gaba in Allah ya yarda, tunda yana cikin ibadoji da ake ko ba ga azumi ba, amma ga azumi ya fi ƙarfi. Kuma watan azumi wata ne da Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddarci akwai alkhairori da dama ciki. Daga cikin alkhairorin za mu tattauna insha Allah a halka ta gaba game da wato muhimmanci da falala ta wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, wato watan azumi insha Allah. Amma dai yanzu za mu yi ƙoƙari ne mu yi ƙoƙari mu ɗauki azumi. Za mu fara shi insha Allah, za mu yi sahuru ƙarshen dare. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahuru saboda cikin sahuru akwai albarka. Can da farko Ubangiji Ta'ala ya sanya azumi bisa ga takhairi, ba don komai ya sa shi akan takhairi ba. Idan an ce takhairi, zaɓi. Can farko Ubangiji Ta'ala yana lallaba mutane su saba da ibadat, saboda musulunci sauƙi yake nufi. Ubangiji Ta'ala ya sanya azumin akan zaɓi. Idan ka ga dama ka yi azumi, in kuma kana so ka ciyar da miskini. Haka an ka fara. Da baya mutane sun natsu, an samu kwanciyar hankali, tashin hankali ya rage, an samu natsuwa, shikenan sai aka farlanta azumin Ramadana. Shi ma aka ce kwana 30, shi ma kwana 30 aka ce sai ga mai lahiya, sai ga mai hankali, sai fa ga baligi, sai fa ga wadda ba ta da jinin biki, sai fa ga wadda ba ta da jinin haida, sai fa ga wanda Allah fiyayye, sai fa ga wanda ba matafiyi ba, su ne an ka ce su yi azumi. To me ake nufi su da aka ɗebe su? Yuridullahu bikum al-yusra, Allah yana nufin sauƙi ne gare ku. To in sauƙi ake nufi, me yasa ake cewa idan azumi ya wuce sai an rama? Eh, wali tukmilu al-idda, Ai kuma ana son ku cika ƙididdigar kwanakin wata, ba ku san al'ashar alwahid bi asharati amsalha. Duk abu ɗaya yana da 10 misalin shi, abu ɗaya yana da 10 misalin shi. To goma goma so uku, ka san iyakaci? To idan baka cika ba, ai kaga kuma an kware ka, sai ya zan saukin da ake son a samu kuma kai baka shiga ba. Wali tukmil al-idda, sannan wali tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wannan shi ake buƙata. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Lokaci ya mana halin shi, ba mu ƙara wannan bayanin ba. Insha Allah za mu dakata a nan, sai mu ce wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sharuwa lafiya.